Dandazon matasa 'yan Najeriya, musamman ma masu amfani da shafin sada zumuntar TikTok, na ci gaba da fitowa roƙar al'ummar Jamhuriyar Nijar da su yi haƙuri su yafe wa Aminu J Town Boy bisa waƙar da ya yi ya ci mutuncin shugaban Jamhuriyar Nijar Mohamed Bazoum, wanda Aminu J Town Boy ya amsa cewar shi ya yi wannan waƙar, amma ya bayyana cewa aƙalla waƙar za ta yi shekara 6 da yi. Sai dai a yanzu wasu maƙiyansa na bincikar munanan ayyukansa na baya domin su ɓata mai suna a idon duniya. Aminu J Town Boy, wanda ya wallafa wani guntun bidiyo a dandalinsa na sada zumunta, ya kai ƙarin haske dangane da dalilin da ya sa ya yi wannan waƙa tare da cin mutuncin shugaban Jamhuriyar Nijar, inda daga ƙarshe ya roƙi al'ummar Jamhuriyar Nijar da shugaban ƙasa Mohamed Bazoum da muƙarrabansa da ma duk wanda ya ji wannan waƙar ba ta mai daɗi ba da ya yi haƙuri ya yafe mai. A nan ma wani matashi ne yake roƙarwa Aminu J Town Boy yafiya daga al'ummar Jamhuriyar Nijar bisa wannan waƙa da Aminu J Town Boy ɗin ya rera kamar haka.
Burin uwarka da kai da mai binka kun ci gatan uwarku.
Jama'a, assalamu alaikum. ‘Yan uwana maza da mata na ƙasar Nijar, ina kowa barka da warhaka. Sunana Abubakar Sadiq, ko ka ce mai Hausa Diamond. Jama'a, zan yi amfani da wannan damar da nima na ba ku haƙuri, mutane yan uwana mutanen Nijar, maza da mata, babba da yaro. A ina mai muna mai ba ku haƙuri game da wannan waƙar da Aminu J Tambo ya yi. Amma abin da nake so ku sani shine wannan waƙar, gaskiya waƙar nan ta daɗe, kuma ina jin ya kai shekara 6 da yin wannan waƙar. Wakan ya daɗe. So makiya ne suke kusan a rayuwa, shi yasa ake bamu shawara a kodayaushe, duk abin da za mu ke muke yin abun alkhairi, ta yanda ko bayan ranmu wannan abun alkhairin shi zai ke bin mu. So Aminu J Tambo, kai ka ga sakayarka tun a duniya, tun ma baka mutu ba. Kaga irin wannan abubuwan da kai na waƙar batsa da sauransu. Kaga tun yanzu da yake ka fito kana yin abun alkhairi, makiya kuma kaga suna amfani da wannan ne saboda su nuna wa duniya like irin kai ba mutumin kirki ba ne da sauransu. Ka gani, shi yasa ake ba mu shawara ko da yaushe, duk abin da za mu ke yi, muke yin abun alkhairi, muke yada abun alkhairi. Ka daina ganin irin ka kafa kyamara ko kana yin abubuwan ka a cikin nishaɗi, ko kuma kai wani abun don raha da sauransu, kana ganin irin like kai abun birgewa ne kake. No, ba haka ba ne. Yau bayan ranka, wallahi yau baka da rai, ko kuma yau wasu abu, wani dan abu ya same ka, ko kuma ka ɗaukaka, shin zaka gane cewa baka da wayo? Wannan abubuwan shine al'umma mutane za su ke amfani da shi as a witness, suke showing duniya as a proof kenan, suke showing duniya cewa kai mutumin banza ne. So jama'a, a rayuwa duk abin da muke yadan abun alkhairi dan Allah dan Annabi. So Aminu J Tambo is a change man now. Wannan wakan ya daɗe, makiya ne kawai suke amfani da shi saboda su nuna wa duniya cewa shi mutumin banza ne, ba mutumin kirki ba. Amma Aminu J Tambo yanzu mutumin kirki ne, ba Aminu J Town da kuka sani a da ba ne. Don Allah muna ba kowa da kowa haƙuri, don Allah ku yi haƙuri kuma ku yafe mana gaba ɗaya. So Allah Ubangiji ya kara haɗa kanmu, ya kara mana dankon soyayya between Niger da Nigeria, dama dukkan mu ɗaya ne. Wassalam. Thank you.